Ina rayuwa ne dalilin mutum ɗaya wanda yake son ganin farin ciki na, wanda baya ƙaunan ya ga hawaye na. Yau kuma gashi zai mutu ya bar ni. Shi yasa na ɗau aniyan gwanda in mutu, ban iya jure ganin gawan shi ba.
Burina shine ta samu farin ciki.
Daga yau babu zancen soyayya.
Tabbatar mun baki da hankali ya shi.
Idan na yi abin da zai cutar da zuciyarki ko ta Jamila, ban yi muku adalci ba. Na sake ki saki ɗaya.
Wato dan tsabar rashin mutunci irin naki sai da kika sa Mansur ya sake ki? Dan baki da mutunci ko?
Ciwon zuciya?
Kurfa kurfa.
Tabbas.
Dakta, dan Allah ka zo, dakta.
Jikin ɗan nawa?
Duk likitan da ya yi wannan aiki.
Wato yanzu dai mutanen kirki a duniya nan sun ƙare.
Sai na ɗaure shi a ƙasar nan.
Da talaka da mai arziki duk Allah ne yake halittar su.
Ke wace irin mahaukaciya ce?
Ba ni ba kai, daga yau kar ka ƙara zuwa gidanmu, ka wuce ka fita mana daga gida.
Jihadi da ya a filin yaƙi yake tallafi ko ba lallai sai musu ba.
Ya dai? Ya dai? Ya dai?
Za ka iya. Ko da hakan zai zama shine ajalinta.
Kamata a yi auren sirri a tsakaninsu.
Wai ni a ce ni matan aure ce?
Ni ne haka ɗin.
To tabbas za a yi gawa biyu. Ni ma mutuwa zan yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba Jamilu ta ce ba za ta aure ni ba, ta rabu da ni har abada.
Me yasa kaddara za ta min haka? Me yasa ba za ta ɗauke ni ta bari?
Auren sirri.
Mai shari'a, wannan project ɗin nura gidan ba ya gafata.
A bisa jawaban da Malam Tanko ya gabatar ma wannan kotu, za ka gane cewa ba su da ƙwararren hujja na cewa Auta ya ma 'yar gidan Malam Tanko fyaɗe.
Gidan nan da duk arzikin da yake cikin gidan nan, ilimi da bin iyaye da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam su suka kafa shi.
Haba, ko ke fa kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Yau za a cashe.
Kun haihu ku taimaka, kin haifi ɗa ka haifi ɗa, dan dai sun zo su agaza, gashi sun zo su wahala, gashi sun zo ka sha wuya.
Abba! Doctor! Doctor!
Wani ai sakarci ne da dabbanci wanda ya kamata ce kankanuwar yarinya ita cancanta ta wannan ba kamar ke ba.
Kuma akwai mai kuɗi a kowane birni da tallaka, kuma akwai mai kuɗi.
Karya kake yi, karya kake yi, yata na ba ta tarbiya.
Ki rufa mana baki. Inda kin san Allah ya ki je wajen fati ne.
Har idan ina raye a matsayina loya a ƙasar nan, babu mai take mahakinka.
Kin san me kika yi kuwa? Kisa fa kika yi fa.
Wayo Allah na shiga uku.
Kin shiga uku ko na shiga uku?
Wallahi ba zan bar shi ba tun da ya sa kuka da hawaye na. Na kuke jira shi? A farauta shi!
Ƙaryan da kika musu da niyyar zuwa gurin biki kika je gurin fati, ko kuwa taimakawa ƙawaye da gatar rushe tarbiyyar da iyayenki suka ji masu.
A cikin kotu ka mun rashin mutunci, yanzu ka sake biyo na, ba za ka banni ba ne, eh, ka cuce ni.
Inspector Bala, jami'in ɗan sanda wanda ya ƙware da bincike don gano masu laifi.
Rayyan, menene musabbabin wannan masifar ne?
Daga taimako.
Malam, ka bar nan ƙofar gidan na ce maka. Ka bar nan mana!
In ka ga mutum ya tashi wuf haka, dole ka birkice. Allah ya sa da ya kalau ne.
Na shiga uku. Ahmad.
A kowane birni da sarauniya, kuma akwai masarki. A kowane birni da sarauniya, kuma akwai masarki. A kowane birni da tallaka, kuma akwai mai kuɗi. A kowane birni da tallaka, kuma akwai mai kuɗi. Wani na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wata na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wani na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wata na bukatan ka agaza, wani kuma kokoko. Daren wuya, daren wuya, na sha azaba daren wuya. Daren wuya, daren wuya, na sha azaba daren wuya. A kowane birni da sarauniya, kuma akwai masarki. A kowane birni da sarauniya, kuma akwai masarki. A kowane birni da tallaka, kuma akwai mai kuɗi. A kowane birni da tallaka, kuma akwai mai kuɗi. Wani na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wata na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wani na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wata na bukatan ka agaza, wani kuma kokoko. Daren wuya, daren wuya, na sha azaba daren wuya. Daren wuya, daren wuya, na sha azaba daren wuya. Na je ni na taimaka, na sha azaba daren wuya. Na je ni na agaza, na sha azaba daren wuya.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Na fito tafiya zan yi.
Ina za ka yi?
Ta garin tafin ko? Hajiya, kin fahimci halin da Aisha ta shiga ku a kwanan nan?
Wallahi na ga halin da take shiga. Kullum na tambaye ta ta ce mun ba komai.
To ai kuwa kamata ya yi kiranta in ji abin da yake damunta.
Ya kamata kan, amma in aka kira ta kullum an sake nan guda ɗaya, babu komai, babu komai. Kullum aka tambaye ta ta ce ba komai.
Ne in same ta ni da kaina in tambaye ta ta gaya mana abin da
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Abba, sannu.
Yawa sannu.
Yau kuma da jaka ina kika nufa?
Umma, zan ɗan leƙa gidan ƙawata ne, zan kai mata ziyara. Amma in Allah ya yarda ba zan jima ba zan dawo.
Aisha, ko baki zo nan ba, zan kira ki. Da hankalina, da ƙwaƙwalwata, da tunanina suna haska min cewa akwai wani abu da yake damun ki a cikin zuciyarki. Faɗa ne baki ba. Saboda haka ina son ki gaya min menene yake damun ki.
Abba, babu abin da yake damuna. Mura ce ta ɗan dame ni kwana biyun nan, kuma shi ne ya kashe min jiki.
Ba gashi ba? Kullum an san kenan, kullum aka tambaye ta ba komi, ba komi.
Da gaske?
Gaske, Abba.
To yanzu na yi miki izini ki je inda za ki je. Amma in kin dawo za mu yi magana da ke cikin nutsuwa. Tashi je ki.
To shi kenan, Abba. Umma, sai na dawo.
Sai kin dawo, a dawo lafiya. Kiyaye.
Ahmad, ka koma daga nan. Ni yanzu gaba zan yi. Amma dan Allah da Annabi, ka yi ƙoƙari ka dinga ziyartar gidanmu don ganin halin da suke ciki.
To shikenan Zayyan. Amma yanzu daga nan ina ka nufa?
Ni ma ban san inda za ni ba. Amma duk halin da ake ciki zan ringa ƙoƙari in ringa kiranka, saboda ko ka kira ni ba za ta shiga ba, zan cire SIM card ɗina.
To shikenan abokina. Allah ya tsare. Ni kuma zan yi ƙoƙari don je in samu ko almajirai na ba su ɗan abin sadaka. In ya so su dinga maka addu'an Allah ya fidda kai daga cikin wannan masifar da kake ciki.
So, na gode sosai abokina. Allah ya saka da alkhairi.
Mafiya yawan auren da suke mutuwa a zamanin namu na yanzu, ba kowa yake da haƙƙin kashe wannan aure ba, irin su waliyan da suka ɗaura auren, ba su ma'auratan ba. 99 a cikin 100 auren da ya mutu, ba ma'auratan ne suke kashe auren ba, waliyansu su suke kashe auren. Tun da dama tun farko lokacin da za a yi sharaɗi, sai da aka ce a cikin ƙa'ida irin ta nassi ta ɗaurin aure, aka ce wala nikaha illa bi waliyyin wa sadaqin wa shahidai adali, fa in lam yashhida fala bina alaha hatta yashhida. Babu aure kwata-kwata sai an kawo waliyi na ma'auraciya, sai an kawo sadaki, sai an kawo shaidu biyu waɗanda za su shaida akan wannan auren. Idan ba su shaida ba, to wannan mutum ba zai tare da wannan matar ba har sai in sun shaida. Saboda haka duk lokacin da wata wuta ta tashi tsakanin ma'aurata, don babu makawa sai wuta ta tashi, al'adar zamantakewa auratayya kenan. To wa'annan da waliyin da wakilin su ne za su yi wankan tsarki su shiga cikin wannan magana yadda auren ba zai mutu ba. Wa alaikum salam.
Ina wuni baba? Ya aiki?
Na wuni mama.
Lafiya ƙalau, na gajiya.
Ya ruwa?
Ruwa ya gyara.
To sannu.
Yawwa.
Na zo gurin Aisha ne.
Au, kin zo gun Aisha ne?
Eh.
Ai ni ce nake ma gidanku ta je.
Wataƙila ko sun yi saɓani akan hanya ne.
Eh, to ba mamaki.
Eh.
Eh, da yake ba daga gida nake ba. Shi yasa ina ga mun yi saɓani da ita a hanya ne.
Eh. Haka ne. Haka ne.
To bari in je.
Zainab.
Na?
Wata matsala ce akan aminiyarki. Tunda Aisha aminiyarki ce, zan so a ce ki lallaɓe ta, ta gaya miki abin da yake damunta. Mahaifiyarta ta zauna da ita, ta yi, ta yi da ita ta gaya mata abin da yake damunta bayan ta ga saɓanin yadda ta santa. Amma ba ta gaya mata komai ba. Ni da kankin kaina na tsaye da ita na tambaye ta me yake damunta. Amma ba ta ce komai ba. To shine nake ganin cancantar in yi amfani da wannan dama saboda amintaka da take tsakaninmu. Wataƙila magana ce da ba za ta iya gaya mana ba, wataƙila magana ce da mu da ba za ta iya gaya mana ba. Amma ke a matsayin ki na ƙawarta sai ta gaya miki. Da Allah ki mana wannan.
Ba damuwa ba, insha Allahu zan tambaye ta akan hakan, kuma in Allah ya yarda duk abin da muke ciki zan faɗa maka.
To madalla, Allah ya albarka.
Amin ya Allah. To bari in tafi ba.
Tafi.
To, kin ga, zo ga kuɗin mota ko?
A'a wallahi baba, ka bar shi, na gode. Sai an jima ku.
Madalla. To shi an jima ko? Ki huta gajiya.
Idan ba mu yi haka ba.
Haka ne malam, wannan dabara da kai yayi daidai. Tunda ta ƙi ta gaya mana, wataƙila tunda aminiyanta ne, da ta gaya mata komai.
Gaskiya ne. Sai wancan bayani da nake miki.
Haka ne.
Matsawar ki ba a hankali ba, ni da kaina saki uku zan yi miki.
Babban magana.
Na ji takaici a ce wanda ya kashe Auta har yanzu ban ga gawansa a gabana ba. Me kuke jira ne? Shin ko sai na fita da kaina ne aikin ya kammala?
Afuwa mai shari'a. Wannan project ɗin mu da kan ba ya ka fita ba.
Ya mai shari'a, an riga da na san matsalar mu. Idan mun shiga gari, bai fi mu ɗauki ran mutum ɗaya ba. Amma kai in ka shiga, kai kaman guguwa ne, sai dai kawai a gari jini na kwaranya a ƙasa.
Hello, ɗan Ali, ya akai ne? Ok, kuna wani yanki? To shi kenan, ka ci gaba da bibiyarsa, ni kuma yanzu zan turo yara inda kuke.
Hello? Mai shari'a.
771, namban sirri.
Ga wanda muke neman ne kashe autan nan can wajen Salokos.
Sa, Zayan yanzu nan gashi na ga ya shigo Locus nan yankin masallaci.
Eh, sallah. Ok, da ayi maza, eh, a turo yara da Allah zo su kama.
Ok sa, zan bi shi.
Ok, mai shari'a, sai na gansu.
Yanzu ina son ga wannan bawan Allah domin in nemi gafararsa. Gaskiya ban kyauta masa ba. Wayyo Allah na.
Waye wannan mutumin da na ga alama yana kwance a wajen? Waye shi? To ina yake? Ya zan yi in gan shi? Sannan sauran mutum biyu da suka gudu, ya zan yi in gane su?